وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. ونعوذ بك من فتنة القوم وأن تغفر لنا غير المفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل الذي يدعونا إلى حبك بحق نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وشكرا فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sunana Malam Nasiruddin Bello, Nasiruddin Bello, Acting Coordinator, ACReSAL.
Musa Mayana, the Natural Resource Management Officer, ACReSAL.
Sunana Aliyu Halilu Tsafe, Project Internal Auditor.
Focal Officer, Water Resources, ACReSAL.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu, Water Resources Officer, ACReSAL.
Assalamu alaikum. Sunana Attahiru Muktar Alhassan, M&E Officer.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Umar, Finance Officer, Zamfara State ACReSAL.
Assalamu alaikum. Sunana Nafisa Bello, Social and Library.
Okay. Assalamu alaikum. Sunana Lord Musa Kalla, Communication Officer, Zamfara State ACReSAL.
Water Resources, representing Chairman of the committee. So alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Rilwanu Marafa Anka, Chairman, House Standing Committee on Environment.
Sunana Honorable Yakubu Almajiri Bela, ɗan majalisar wakiltar Borno ta Gabas a House Standing Committee. Sunana Honorable Ibrahim Garba Liman Gambari, ɗan majalisar wakiltar Kebbi, Member Committee on Environment, Natural Solid Mineral.
Assalamu alaikum. My name is Ibrahim Ibrahim, a member of the Committee and the Vice Chairman of the Environment.
The committee, Honorable Rilwanu Marafa Gambo Anka, Chairman of the
ACReSAL, by name Malam Nasiru. Nasiru Bello ko? Okay. Nasiru Bello. Sauran ma'aikata na ACReSAL, 'yan uwana 'yan majalisa, ma'aikatan majalisa, secretary, assalamu alaikum. Kamar dai da ku iya gani, ina tare da 'yan uwana 'yan majalisa, kama daga kwamiti na environment har zuwa shugabancin kwamiti na agriculture da water resources, wanda ya kasance cewa wannan aiki na ACReSAL yana tafiya hand in hand da ma'aikatar gona da ma'aikatar ruwa da kuma House Standing Committee on Environment. Ba tare da tsayawa ba, zan yi muku maraba da zuwa wannan majalisa mai albarka, tare da yabawa ƙwarai da gaske gare ku da wannan ma'aikata ƙarƙashin jagorancin coordinator ɗinta Malam Nasiru Bello a kan ba majalisa muhimmanci da kuma dukkan alamomi da wannan ma'aikata ta nuna ganin cewa za ta yi tafiya, za ta yi aiki da majalisa. Muna godiya akan wannan recognition da aka ba mu. Haka kuma muna godiya ƙwarai ga wannan ma'aikata da wannan ziyara da kuka kawo mana, domin mun tabbatar da cewa za ku ƙara mana haske, kuma 'yan uwana duka za su ji bayanin ku akan tafiyar wannan ma'aikata, wadda na tabbatar da cewa tun daga workshop da muka yi na kwana 2, na fahimci ma'aikata ce wadda ke da direct access ga rayuwa ta.
Da ci gaban rayuwa da tattalin arziki da dukkanin al'amuran al'umma, ganin cewa sun samu sa'ida, musamman ta fannin rayuwarsu. Kacakan wannan ma'aikata ko kuma wannan program na ACReSAL, program ne wanda an na World Bank assisted program ne wanda Bankin Duniya ke tallafa muna da kuɗi maƙudai da dama ganin cewa matsalolinmu a nan Zamfara an shawo kansu, kama tun daga matsalar talauci da matsalar flooding da matsalar gully erosion da matsaloli na dam da dukkan matsaloli waɗanda za su tabbatar da walwala da jin daɗin al'umma. Don haka wannan ma'aikata wadda ke tsaye da wannan program na ACReSAL ba ma'aikata ba ce ƙarama, babban ma'aikata ce wadda insha Allah, bisa ga bayanan da za mu ji daga coordinator ta, ina ba 'yan uwana 'yan majalisa da majalisa baki ɗaya cewa wannan program na ACReSAL program ne wanda idan aka aiwatar da shi, insha Allah ba za mu samu wata matsala wadda ta shafi matsalar zaɓe ba, insha Allah. Dukkan matsalolin al'ummar mu ba su wuce ruwa ba, gully erosion, taimaka ma gajiyayyu, desertification, climatic change da makamantansu. Wanda insha Allah ina da tabbaci wannan jagora na wannan ma'aikata mutum ne jajirtacce kuma mai gaskiya kuma wanda ya san aiki. Kuma ina da yaƙini cewa wannan ma'aikata za ta taimaka ma wannan gwamnati da ƙudurorin gwamnatin Dr. Dauda Lawal ganin cewa dukkan alƙawuran da muka yi a lokacin kamfen, insha Allah za su samu cika da yardar Allah tare da goyon bayan wannan ma'aikata insha Allah. A da ƙarshe a zan tsaya a nan domin mu saurari cikakken bayani daga bakin mai ita, cewa Alhaji Nasiru Bello Gusau. Da fatar idan kuka zo lafiya, Allah shi kaddare mu ƙare wannan taro lafiya kuma mu watse lafiya, kuma Allah shi riƙa mana da hannayen mu a ganin cewa an yi nasara akan wannan program. Lokutan possibly saboda rashin da zuwan wannan gwamnati ta mai daraja gwamna, gwamnatin tausayi, gwamnatin al'umma, gwamnati mai ƙuduri na daidaita al'amuran rayuwar al'umma, gwamnatin da ta kawo ta funding na 1 billion ya hau karagar mulki. Irin wannan counter funding, counter funding, counter funding, yana da yaƙinin cewa idan ya kada kuɗin na al'umma za a yi. To ganin cewa wannan ma'aikata ma'aikata ce wadda to mai daraja gwamna bai yi wata counter funding na miliyan 1,000 ga wannan shiri na ACReSAL domin kada a samu cikas. Don haka ina tabbatar muku da cewa insha Allahu ba tare da ɓannan lokaci ba, wannan ma'aikata, kamar yadda za mu ji ga bakin mai ita, da insha Allah za ta ci gaba da aikinta ba tare da Malam Nasiru Bello Gusau cewa yana tare da majalisa kuma yana tare da goyon bayan majalisa. Kuma dukkan abin da a buƙata insha Allah zuwa ga gwamnati, saboda kasancewa wannan program na ACReSAL program ne wanda zai taimake mu, zai taimaki gwamnatin jiha, zai taimaki talakawa. To za mu yi tsaye ganin cewa insha Allah mun shigo dumu-dumu ganin ba mu samu matsala ko guda wajen da Allah. Da fatar Allah ya riƙa mana, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum.
Wannan babban kwamiti na environment wanda mai girma coordinator Alhaji Nasiru Bello kuma ya ji bayanan wannan majalisa, duk da akwai honorable members attached from various committees.
We expect something from them before the response of the coordinator.
Assalamu alaikum. Da farko muna muku barka da zuwa wannan gida mai alfarma, kuma inda baba ya tafiya, honorable chairman, inda ya tafiya ya dawo mana da labari mai daɗi na wannan contract ɗin da ake ƙarawa domin ku yi wannan aiki. Duba da waccan gwamnati ba a samu wannan haɗin kai ga gwamnati ba. To alhamdulillah, mai daraja gwamna ya ba da haɗin kai kuma an samu wannan 1 billion za a sa ta, kuma muna da tabbacin yadda aka faɗa za ku yi aiki a wannan jiha. It's more than 241 billion ko? To alhamdulillah ga wannan tabbaci da muka samu, kuma abu ne wanda zai yi touching life gajiyayye da talaka kuma. Kuma duk da zaizayar ƙasa da ake samu, kuma wannan za ku yi har mun je an samu riba, kuma muna da tabbacin za ku yi aiki wuraren nan da suke fama da wannan matsala. Har da ma Bela aka ce ba, don akwai wurare da yawa waɗanda suke fama da wannan matsala, kuma muna da tabbacin za ku yi iya ƙoƙarin ku domin ku ga an shawo kan ƙarshen wannan matsala. Alhamdulillah da muka same ku, kuma muna muku fatan alheri, Allah ya sa a yi aiki lafiya a gama lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Water resources, then duka environment ce suke samanta. To da haka sai shi agriculture ya bayar.
So a'udhu billahi samii alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, babanmu da ke wannan wuri kuma chairman na wannan kwamiti na environment and mineral resources, da vice chairman da ɗan uwana Ibrahim Garba Liman, da kuma bakinmu waɗanda kuma suka zo mana da babban albishiri kuma alkhairi a jihar Zamfara baki ɗaya. Ina ma kowa barka da zuwa da kuma sallama, assalamu alaikum. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki tun lokacin da baba suka je meeting suka dawo ga irin information ɗin da ya bamu, musamman ni a garina na Bela, wanda wannan aiki da za a yi garin Bela yana ciki, wanda tun da aka samu wannan gwamnati muke bibiya, kuma alhamdulillahi ya je ya dawo kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai Bela tana on top akan waɗannan ayyuka da za a ƙaddamar. Kaga a cikin wannan wuri kusan in ce in ba baba ba, ba wanda zai yi ni farin ciki bisa ga irin yanayi da muke ciki a garin Bela na wannan zaizayar ƙasa wadda ta kai wasu gidaje duk katangunsu sun faɗa. To kaga sai mu gode Allah da Allah ya kawo mana ƙarni na gwamna wanda gwamna mai kishin al'ummar jihar Zamfara, kuma mai kishin jiha ta kuma mai son ci gaban jihar Zamfara da ƙasar jihar Zamfara. Wanda wannan ma'aikata, a zahirin gaskiya muna farin ciki da irin yadda mun kaji za a ƙaddamar da abubuwa a wannan ƙarni namu, wanda duk nasarar da wannan gwamnati za ta samu, to da mu an ka same ta. Kuma dan aka san haka shine abin da ba ma fata, wanda kuma insha Allahu rabbi muna da tabbaci waɗannan fuskoki da na gani, I trust cewa mutane ne masu kishi, kuma mutane ne waɗanda za su yi hand in hand domin a ga an taimaki halin jihar Zamfara. Saboda halin da muke ciki birni da karkara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi. Abubuwa ma'aikatu da karkara sai dai haƙuri. To amma insha Allahu rabbi tunda Allah ya sa mun samu jagora na gari, to da ma an ce shi duk inda abu yake in dai na na ci gaba a wannan jiha, Allah ya tabbatar da su ya amintar da su a wannan jiha, ya kuma ba ku ƙwarin gwiwa da haƙuri da ƙwarin gwiwa na juriya na tabbatar da waɗannan ayyuka a wannan jiha. Assalamu alaikum.
Muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana wadda ba mu taɓa manta da ita, wadda wannan alkhairan da kun ka zo da shi a wannan jiha, Allah shi amfanar da mu. Sharrukan da ke na Allah ya kawar su a gare mu. A dukkan bayanai sun gabata tun daga shi ciyaman Abbas a kuma ciyaman na Agnes. Duka mun san halin da jihar mu take ciki. Jiha ce wadda an bar ta baya. Amma tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu wannan jajirtaccen gwamna, kuma Allah da iyawa ta sai ya zaƙulo 'Yan majalisu, ya zaƙulo kwamishinoni, sannan kuma ya je ACReSAL ya zaƙulo su ma masu kishi wanda muradinsu su ba jiha ci gaba. To Allah shi shige mana gaba. Kamar yadda kuka sani, a ɓangaren environment muna da matsaloli da dama, more especially irin afforestation ɗin da muka ba mu afforestation, more especially a jihar Zamfara, sai dai deforestation. In mun yi compare to irin Katsina ko Sokoto, sun yi mu irin shuka itatuwa saboda Allah. To kuma wannan haƙƙin ku ne wanda za ku tsaye, mu kuma da ke majalisa mu ga mun tsaya tsayin daka, mu ya mu yi doka, ku kuma ku ci gaba da encouraging, mu ga lalle tabbatar mun korar da desertification a jihar. Yawwa, sai na biyu, sanin ku ne, haƙƙin ku ne, ku da ke ɓangaren environment. A duk lokacin da aka ce an cika sare itatuwa, to yana causing ɗin kuma air pollution, ko ba haka ba? To shi ma na haƙƙin ku ne, haƙƙin mu ne mu ga mun tabbatar da mun taimaka ma jihar Zamfara, mu ga mun kauce daga wannan yanayi da mun kawo canji ma'ana a jihar Zamfara. Alhairan da ke na Allah sadar da mu da su, sharuɗan da ke na Allah kuma su a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Coordinator Alhaji Nasiru Bello, mai girma coordinator.
Mai girma babanmu Chairman House Committee on Environment and Natural Resources, mai girma Chairman Committee on Agriculture, mai girma Chairman House Committee on Water Resources, Vice Chairman of all the respective these three committees, da sauran honorable members, ‘yan uwana ‘yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda jawabai suka gabata, babanmu ya yi ƙoƙari, duk abin da aka faɗi a Kaduna bai rage komai ba. Saboda haka muna godiya, ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Yawa, abin da nake so in shaida ma majalisa nan, dama ga tsarin su World Bank sun ce duk mai ruwa da tsaki a ba shi haƙƙin shi tun daga sama har ƙasa. Da tsarin mu na ACReSAL, meaning na ACReSAL ɗin shine Agroclimatic Resilience in Semi-Arid Landscape Project. Cewa tsarin zai faru tun daga Excellency, shine an number one stakeholder. Ba abin da za mu yi ba tare da sanin Excellency ba. Sannan na biyun shi shine deputy nashi. Sai SSG su biyo, head of service ya biyo, chief of staff ya biyo, da ku kuna cikin wannan rukunin na farko ɗan majalisa. Sannan rukuni na biyu su ne
Na Agriculture, Water Resources, deputies naku da sauran yan majalisa, yan uwa na abokan aiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda acting PC ya yi bayani game da wannan aiki, alhamdulillah, wannan aiki insha Allah zai touch life ɗin al'ummar Zamfara as a whole. Kuma ACReSAL is more of environmental landscape rehabilitation or resuscitation da kuma livelihood support kamar yadda ya bayani. So yanzu haka ma kamar yadda ya faɗi jiya, muna field wurin ɗaukar data na United Nations at national level wanda za su yi taimaka mana to resuscitate, mu dawo da martabat wuraren da suka taɓarɓare da degraded areas ɗinmu. At least 350,000 hectares za su assistant namu na to resuscitate back wannan lands ɗin. Wanda idan muka yi dividing 350,000 by the number of states involved, including Abuja, za mu samu each state tana da 17,500 hectares wanda muke tsammanin under collaboration da FAO da ACReSAL za mu resuscitating in this year insha Allah, or within the last one of the project. So ya masu girma majalisa, sai kun ba mu haɗin kai, kun taimaka mana domin mu achieving ɗin wannan target ɗin. Domin idan muka buga a Zamfara muna da 14 local governments, so we expect cewa each local government za mu resuscitating ɗin 1,250 hectares of land under FAO arrangement. Akwai kuma wanda za mu yi tare da IITA, International Institute For Agricultural, for Tropical Agriculture, wadda ke da base in Ibadan, wadda cibiyar ta duniya domin tallafa ma sha'anin bunƙasa samar da abinci da kuma kula da muhalli a ƙasashe masu zafi a cikin duniya gaba ɗaya. So suna da base in Ibadan a nan satin abin ga haɗari ga environment ɗinmu. Yanzu last week a wasan Sokoto mun je ɗaura wani aboki da ɗaya aboki, sai muna sama mun je wani aboki na saman five star, sai ni dibo landscape na Sokoto. Sokoto as irin front state na desert encroachment, haka sun san hamada matsalar sand dunes duk in kana tuna lokacin baban gida. Amma sai ga landscape na Sokoto is completely irin vegetated.
Green.
Green. Amma aka dibo Gusau, ko ka dibo ka shiga kai ta za ga dajin mu open to an sa daji, nobody cares, ba ruwan gwamnati, ba ruwan kuma, domin babu stringent laws wanda su yi impose mutane, a sa mutane dole in mutum ya sa ya ce ga doka mai tsaro za ta hukunta shi. So dole sai ranka da sai musan haɗin kanku domin a cibin ɗin wannan abu, don babu enforcement na law, babu yarda za a yi komai. Mun ka yi ƙoƙari mu ga cewa mun dasa itatuwa. So as far as ana sa itatuwan nan, so ba za a effort ɗin ba, ba zai tasiri ba. So dole sai mun samu haɗin kanku domin mu ga cewa waɗannan mun achieving ɗin waɗannan manuhohi domin ci gaban jihar mu. Moreover, wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna yana da kishi, yana da sha'awar da kishi ta zama ko ta yi kai ko ina, ta yi meeting ɗin duk ko kuma ta tsallake ma tsararta domin mu amun baya. So da fata Allah ya taimake mu ba mu wannan aiki ya alaikum warahmatullahi. Alaƙa da effect na climate change, wanda climate change yana da effect on rainfed agriculture. Za ga ana samun issues wurin saukar ruwa da sauran ɗauke su, da kuma irin a times za ga an samu irin da tana shafi kufa, za ga yan jiya mita nawa an cimma ruwa. So akwai yadda za su samu a guri domin
Bai yiwuwa gare. Saboda wani bi za ka ga in ka je wata karkara za ka samu wasu wurare kaga kusan gona nawa, amma suna sharing ɗin rijiya ɗaya ko rijiya biyu. Daga ƙarshe saboda yawan aikin rijiyar sai ta samu matsala. Saboda aikin ya yi mata sai ta samu matsala. Saboda kuma mafi yawanci waɗanda ke noman ba su da ƙarfin ɗauka a yi masu mai kyau, duk ta hannu ce ake yi. So.
Ƙara ɗaukaka shi. Allah ya riƙa muku, ya riƙa mana, ya sa mana hannu ciki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.